Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke kawo muku ta cikin zazzafar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda nake kasancewa da ku a wannan lokacin, wanda kuma a yau muna tare da zazzafan littafin da muka fara kawo muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Littafin da yake ɗauke da cakwakiyar soyayya tare kuma da cin amanar soyayya, wanda in har kuna biye da mu za ku ji yadda za ta ƙaya. Ku dai ku biyo mu ta cikin wannan zazzafan littafin mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silop Antin S&S.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Yusuf yana tsaye akan Humaira yayin da take kwance a gadon asibiti bayan an kammala mata aikin idon da aka mata cikin nasara. Ya sa hannu ya ɗago haɓarta yana ƙare mata kallo, yana jin wani soyayyar tana ƙara shigarsa, ga idanuwanta da suka bashi sha'awa, farare dara-dara masu kalar ruwan madara. Ita ko Humairan wani baƙin ciki ta ji da haushi ya dara a zuciyarta. Ta yi niyyar ta gaggaya mai magana, amma kuma a yayin da ta ɗago idonta ta kalle shi sai ta ji wani nauyin shi ya kama ta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Humaira ta yi ƙasa da idanuwanta tana jin wani baƙon al'amari a game da Yusuf ɗin. Wani kwarjini ya yi mata gashi tana jin nauyinsa. Shi ko ganin sauyawarta lokaci ƙalilan ya sa ya yi murmushi ya ce, "Ina taya ki murnar dawowar ganinki. Na gode." Abinda ta tsinci bakinta da furtawa kenan. Kafin ya yi wata maganar, mai unguwa ya shigo hannunsa ɗauke da takardar magungunan da likitan ya rubuto da za su siya mata. Da sauri Yusuf ya karɓa yana faɗin, "Har ya rubuto, to bari na je da gaggawa a karɓo mata ta sha." Ya fita da sauri, mai unguwa ya bi shi da kallo yana mai tausaya masa, saboda gani yake duk abin da yake na wahala akan son Humaira ne, gashi ita bata damu da shi ba sam. Ya hauge da kai yana tunanin matakin da zai ɗauka a kanta idan sun koma, dan sati guda zai baiwa yaron da ke santa wato Kamal akan ya turo magabatansa a yi maganar aure, in ba zai iya ba kuma ya baiwa mai so. Ya san in yayi hakan Kamal ba zai ci riba ba, dole ya kauce ya ba da guri. Ita ko Humaira limshe idanu ta yi kamar tana bacci, nan ku tunanin Kamal ɗinta take yi, ayyanawa take a ranta cewar Allah sarki Kamal ko yaya yake, kowane irin kamanni gare shi, Allah ya sa ya fi abokin nan nasa kyau. Duk wata hidima Yusuf yin ta yake daidai gwargwado da jikinsa da aljihunsa duk dan ya burge Humaira da mai unguwa. Har zuciyar mai unguwa ya ji ya kwanta masa a rai, yayi mata sha'awar aurensa to saboda ya san za ta huta. Ita ko bai taɓa kwanta mata a rai ba dan ba ƙaunar haɗa idanu da shi take ba ma. Tun ranar da ta kalli ƙwayar idaniyarsa ta ji shigar wani magana ɗisi ya shige ta, ta rasa wannan abu ko na miye yake addabar ta a kansa. Ita dai ta san ba son sa take ba, ba kuma za ta taɓa jin son sa ba, alhalin ga Kamal a mazaunin da ta ajiye shi na daban wanda ba za ta taɓa canza shi ba ko da za ta rasa ɓarin jikinta ne ma ba ido ba. Kwana 5 da aka yi mata aikin ido komai nata ya sauƙaƙa, ganin ta ya dawo kamar na kowa, dishi-dishin da take gani a farko ma yanzu ya gushe. Kullum suna tare da ita a ɗakin, wanda idan sun zo sai dai su yi ta hirar su su kaɗai, ba ta tanka musu sai murmusawa kaɗai. Mai unguwa kawai take kulawa, Yusuf ba ta haɗa idanu da shi sai a dole. Da ta buƙaci abu da rawar jiki yake fita ya siyo mata. Ita abin da ya fi ci mata rai na yanda yake tusa ta a gaba da mugun kallonsa kamar ya cinye ta. Ana gobe za a sallame su ne, mai unguwa ranar bai sami fitowa ba, yana mura saboda sanyi esin da ta kama shi a hotel da asibitin saboda ba a saba ba. Yusuf tare da ita tana daga kwance duk a takure take, ita kam ta koko a sallame su ta koma mahaifarta, dokinta ma ta ga innarta da Nana da kuma masoyinta Kamal. Humaira, me yasa ba kya sakewa da ni ne? Na yi miki wani laifin ne? Ta so ta ce eh, kana ƙoƙarin raba ni da masoyina to, amma sai ta kasa. Ta ji bakinta ya furta mata cewar a'a. To me yasa kike share ni? Me na yi miki? Ko kawai dan na ce miki ina son ki shine kike jin haushi na? Ya faɗa yana tsare ta da shanyayyen idanunsa. Eh, Ai ba kawai ba ne, babban laifi ne. Abin da ta so ta ce da shi kenan, amma ina, sai kalmar ta yi mata nauyin faɗa, ta yi shiru kawai. Ya ɗora hannunsa akan tsintsiyar hannunta na dama da ta ɗora a jikin ƙarfen gadon. Ta ji wani yarra tsikar jikinta ta tashi, jikinta ya mace muris, ta kasa tura hannunsa kuma. Cikin rage murya ya ce da ita, ina son ki Humaira, kuma ke ma za ki so ni nan ba da daɗewa ba. Ina son saka ki a cikin jin daɗi ne, ba na son ki kasance a wahalar rayuwa, kin gane? Ta yi shiru kawai, ƙirjinta na dukan uku uku. Ya ci gaba da faɗin, Humaira, ina son ki, zan aure ki, kin amince? A hankali ta ce da shi, yaushe za mu koma gida ne? Yayi dariya haɗe da lasan leɓen bakinsa yana faɗin, ita ce damuwarki? Ta ɗaga kanta sama yanda kadangare ke yi. Ya ci gaba da cewa, gobe idan Allah ya kai mu, kamar kike ɗokin gani ko? Ta yi shiru. Ya ci gaba da cewa, ko in kira shi a waya an haɗa ku ne? Ta yi saurin gyaɗa kanta. Ya ƙara yin murmushin cikin wani salo na ƙwararrun 'yan bariki, ya ciro wayarsa aljihu ya kira nambar Kamal bugu biyu. A na uku Kamal ɗin ya ɗauka yana faɗin, a abokina, da fatan komai na tafiya yadda ya kamata. Ina mutuniyar? Yau kwana biyu ina kiran ka ta ki tafiya, da fatan dai komai na tafiya daidai. Yusuf ya yi dariya kana ya ce, abokina, komai lafiya, aikin ido ya yi kyau, madam ɗinka ta dawo gani kamar kowa, an yi aikin cikin sa'a, ga ta ma ka ji muryarta. Ya miƙa wa Humaira wayar da azamarsa yana dariya, ita ma cikin saurinta ta karɓa ta kanga a kunne. Hello my homie, ina taya ki murna, na yi missing ɗinki, da gasken kin warke a makanta? Ta yi murmushi tana faɗin, Kamal, Allah ya yaye min, Allah ya baiwa likitoci sa'a, sun min aiki cikin taimakon sa na warke. Ya ji ajiyar zuciya ya ce, alhamdulillah, Allah ya saka wa wannan gwamnati da alkhairi. Na matsa ki dawo na ganki a kusa da ni mu yi ido da ido, domin na tabbata kalar idon ki fari yake tas kamar madara. Ta yi dariya har haƙoranta suka bayyana. Yusuf ya yi sakato yana kallon kyanta, domin in ta yi dariya kyanta karuwa yake yi. Malam ga wushirya ga dimfil. Tun da yake da ita a asibitin bai ga murmushinta ba sai yau da yake kallonta tana dariya. Kawai sai ya ji wani kishin Kamal ɗin ya kama shi, tabbas sai ya yi musu farraƙu ta gaggawa. Yana kallonta har ta gama wayar ta miƙo masa wayar tasa. Ranar Lahadi ce ranar da ta zamo ranar sallamar tasu, wanda tun sassafe suka baro birnin tarayya Abuja. Tunda suka shigo jirgi take jin farin ciki na shigarta. Tabbas dole ta gode wa Allah tunda a yau za ta kalli kowa na unguwarsu da idanunta. Har rantsa idanta take yi don tuno yanayin makanta da ta ga dindim sai ta yi saurin buɗe su tana neman tsari da makanta a zuciyarta. Tabbas shi kansa ganin rahama ne, kuma rashin ganin kansa tawaya ne ga ɗan adam. Suna sauka a airport ya je ma'ajiyar motarsa ya biya su kuɗin ajiya, ya ɗauko ta a wankenta, ya zo inda ya bar su ya ɗauke su sai gida. Gidan mai unguwa ya fara ajiye shi, sai da ya shiga har cikin gidan mai unguwar ya gaida matarsa Gwaggwa Deluwa, ta yi ta shi masa albarka. Ta ringa yi wa Humaira barka da dawowar ganinta. Da zai tafi ya cika su da kuɗi ya fita. Humaira ce ta mamakin yadda ta ga suna rawar jiki a kansa. To dama wai sun san sa ne dama? Ta hau tambayar kanta. A hanyarsa ta zuwa gidan su Humairan tana gaba yana ta kallonta yana murmushi. Uffan bata ce da shi ba har ya kai ta gida. Tana fita a motar ya tsaye ta tsaya tare da kallonsa. Ya ce da ita, babu wata magana mai daɗi? Na gode, Allah ya huta gajiya. Ya ce da ita, amin, amma ina so ki ce kina so na please. Ya haɗa hannaye alaman begin. Ta haɗa ranta tana so ta yi masa rashin kirki, tana jin nauyinsa tunda ya yi mata taimako ko ba komai ya tsaya tsayin daka na yin jagora a gare su, ya yi mata hidima kuma a can. Kafin ta ce wani abun sai ga Nana ta fito a cikin gidansa a guje, ta taho ta rungume ta tana tsalle da ihun murnar dawowar Humairan. Ita Humaira dariya kawai take tana kallon Nanan. Suka yi cikin gidansu Humaira riƙe da hannun junansu. Ganin sun manta da shi yasa yayi murmushi tare da dukan sitiyarin motar ya tayar ta yi gaba. A cikin gida kuwa a guje Humairan tana shiga ta yi guri innarta ta rungume ta. Inna baki har kunna tana karewa Humaira kallo tana godiya ga Allah. Inna ta ce da ita, sannu Humaira, komai ya zo ƙarshe. Gashi Allah ya yi idanunki sun dawo. Eh inna, ina cikin farin ciki. Gashi yau ina ganin ku kuru-kuru, wahala ta tsaya insha Allahu. Inna ta ce da ita, ikon Allah kenan. Shiga daga ciki ki huta, kin sha hanya. Nana ta ja hannunta suka shiga ɗakin Humairan. Bayan sun zauna a gefen katifa, Nana ta ce, o ƙawata, na fi kowa murna, Allah mun gode maka. Humaira ta ce, ƙawata, na ga kira me ya faru bayan tafiyata? Ko kin yi rashin lafiya ne? Nana ta yi tagumi ta ce, Humaira, na shiga halin baƙin ciki da damuwa bayan tafiyarki da kwana biyu. Ni ma Allah ya jarabce ni da yaudarar ɗa namiji. Din ya ci amana ta, ya yaudare ni. Ashe ba da aure ya zo min ba? Humaira ta zabura, kamar yaya kika ce ba da aure ya zo gare ki ba? Wannan wace irin magana ce, ban fahimta ba. Na ga dai ya kawo kuɗin aure kuma an tsaida magana, me ya ja hakan? Nana ta goge hawaye tana faɗin, Humaira, na yi kuka da ido na kamar zan mutu a ranar da abin ya faru. Wato Aminuddin bayan kawo kuɗin aurensa gidanmu, ashe ya kai kuɗin auren wata yarinya ma a can unguwar yamma. Kuma Allah cikin ikonsa sai da aka tsaida ranar auren su, ni ina nan ban sani ba, bai kuma daina zuwa guna ba. Ashe sun yi bincike.
Sun gano shi ɗin ɗan fashi ne. Ashe duk uban kuɗin da yake samu ta hanyar fashin yake samun sa. Nana ta kuka tana faɗin, ƙanin mamanmu ne ya jiyo hakan ya zo yake gaya mana. In taƙaice miki madin ya gudu, ba a gan shi ba. Abokan harkarsa aka kama har gidan hukuma ta zo bincike. Jikin Humaira a sanyaye ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daina kuka ƙawata, haka Allah ya kaddara miki, kuma ki gode wa Allah da ya takaita miki wahala ma. Wataƙila hakan ne mafi alkhairin ki. Shi yasa ake so kafin a yi aure a yi bincike akan mutum, ba wai da ganin shi a ɗauki mace a bashi ba. Inda aka yi hakan sai kin ga an yi da na sani daga ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri ya ƙara tsare mu." Nana ta share hawaye tana faɗin, "Amin, ni fata na Allah ya kawo min wani mafi alkhairin." Humaira ta ce, "Dama addu'a ce kawai yanzu ya kamata ki ringa yi." A ranar ne dai 'yan matan da wannan jimamin suka wuni. Shi ko Kamal da labarin dawowarsu ya iske shi ko awa guda ba a yi ba ya bazamo zuwa gidansu masoyiyar tasa. Kamar ya cinye ta yayi da ya ganta, ya ringa farin ciki yana nuna mata murnarsa a zahiri. Kalaman soyayya kuwa ta sha shi kamar ranar ya taɓa ganinta. Har gota goman dare yayi a ranar suna tare da juna cikin shauƙin so da ƙaunar juna. Yusuf yana fakin a ƙofar gidan mai unguwa aka kira masa shi yana daga cikin motar bai fito ba, amma idansa yana kan ƙofar gidan mai unguwar a matsayi yake fito, domin a yau yake son a yi ta ta ƙare a tsayar masa da ranar da zai turo magabatansa. Ai dai cikin mintuna sai ga mai unguwa ya fito da rawar jikinsa yana mai umartarsa akan ya shiga daga cikin gidan. Bai masa ba ya fito jin mai unguwar ya ce masa ai ya zama dan gidan. Yana shiga ya tarar da gwaggo matar mai unguwa ta yi masa shimfiɗa a tsakar gida na babbar tabarma. Ya cire takalminsa sau ciki kana ya gaida ita cikin ladabi, ta kawo masa ruwan randa a kwanan sha. Bayan sun gaisa da mai unguwa ne mai unguwar ya ce da shi, "Sai dai da yake ba mu san da zuwan ka ba, ga ruwan randa nan a yi haƙuri da shi, na san baka saba da shan sa ba. Masu shagon kusa da mu ba su fito ba, da sai a siyo maka na jarka." Murmushi yayi yana faɗin, "Haba, ai babu komai, ni kam dama kowanne na samu aisha nake ba ruwana." Makirin yana gama faɗin hakan ya saurin ɗaukar kwanan shan da ke gabansa da ke ciki tab da ruwa ya hau kwankwaɗa don ma su ƙara yarda da shi su ga cewar baya kyamar su kenan. Bayan mintuna da ya nutsu ya gyara zama ya zaino mai unguwa da mai ɗakinsa abin da yake tafa da shi, amma ba bai yarda sun gano akwai alakarsa da Kamal sosai ba. Kawai dai ya rufe su da cewa unguwarsu ɗaya kuma taimakon Kamal ɗin kawai yake yana kuma tausaya masa ne. Mai unguwa yana fara'a yawa faɗin, "Wannan ai abu ne mai sauƙi, iyo dama ai ni kullun cikin zuba ido nake da kuma tsumayen mijin auren Humaira. To tunda kuwa mijin auren ya zo har gida ai babu abin da za mu jira, ko kuwa ya kika gani?" Mai unguwa ya faɗa yana kallon gwaggo da take zaune kusa da su akan kujera yar tsugunno. Gwaggo tana murmushi ta ce, "Ai ku dai kan malam babu abin jira kawai sai dai fatan alkhairi a kuma tsaye da ranar aure kawai tunda dama nema ake yi." Mai unguwa ya dubi Yusuf ya ce, "Ai ko yaro ka sha kurmin ka kawo kuka gidan mutuwa, ai in dai ka zo da shiri ma to ka ajiye sadaki kawai a nemo masu ɗaurawa a yau a gama, tunda dama ni ne komai nata, haka kuma ban da ajiyayyar magana da wani, ban karɓi kuɗin kowa ba akan ta, don haka kawai a yanke sadaki ka biya in samo mutane ko uku ne a ɗaura kawai." Yusuf cike da mamakin wannan zakwaɗi na mai unguwa ya ce, "A'a, zancen a ɗaura yanzu ai bai taso ba, tunda ban shirya ba, ban gaya manya na ba, balle sauran shirye-shirye. Kawai dai ina so a tsaye da lokaci ne kwana kusa da za a ɗaura, tunda ba nan za ta zauna ba, ina so a yi da wuri mu koma tare can Lagos ɗin da nake da zama." Mai unguwa ya gyara zama yana faɗin, "To ba matsala, wannan ai duk mai sauƙi ne, kuma kamar sati nawa kake so a saka dan ɗaurin auren?" Yusuf ya ce, "Ai ni a son samu na ma a ɗaura rana ita yau." Mai unguwa ya gyaɗa kansa yana kirgen kwanaki, 10 ga wata kenan ya kama, to ai shi kenan, sai dai kuma abin zai zo mana ba shiri ba, komai za mu sami yi mata batun da abin a kusa yake. Gwaggo ta yi saurin faɗin, "Da yake ma ka ce ba a nan za ku zauna ba, sai mun wahala ba, ko da katifa sai ta bi ka da ita kawai." Yusuf ya ce, "Wannan ai duk babu matsala, zan siya mata komai a can, kawai kayan sawar ta za ta tafi da shi, zan yi mata ko akwatuna biyu ne ɗinkaku da wanda za ta saka irin su dogayen riguna tun da lokaci ya ƙure, in ya so sai in ba da kuɗin komai da komai rana ita yau ɗin." Mai unguwa ya wuce da kai, "To madalla, hakan yayi, Allah ya tabbatar da alkhairi." Yusuf ya miƙe yana faɗin, "To na gode sosai baba, sai zuwa rana ita yau ɗin magabata na za su zo." Gogo ta ce, "Allah ya kai mu, a gaida manya." Ya ce za su ji gogo. Ya dare musu rafar yan dubu dubu ya musu sallama ya tafi. Mai unguwa ya cika da murna ya raba kuɗin biye baiwa goggo yana faɗin, "Karɓi ki ayi wasu siyayyar na gyara kafin mu ga lokacin, dan na san ita ma Humairan zai sauke mata da yawa tunda yaron yana da kirki yana kuma da saki." Gogo ta ce, "Gaskiya kan ba laifi, Allah dai ya sa a yi da mu." Mai unguwa ya ce, "Amin, yanzu ma zan je da kaina can gidan nasu in sanar musu yadda ake ciki don su fara shiri. Ya kamata kam ka gaida su." Ya shura takalmansa ya fice domin zuwa gidan Inna yar tasa kenan. Inna tana tsakar gida tana gyaran zogale za ta ɗora dambu ta ji shigowar mahaifinta cikin gidan. Yana kwaɗa sallama a soro da sauri ta dare tiran da ke kan cinyarta na zogalen ta yi gurinsa da sauri tana masa sannu da zuwa, har ɗaki ta kashi ta yi.
Yi masa shimfiɗa ya zauna, sai da ta kawo masa ruwa kana ta gaida shi. Ya amsa yana fara'a yana faɗin, "Ina 'yar taki ne?" Ta san Humaira yake nufi tunda haka yake faɗi. Ina ta ce da shi, "Tana ɗaki, ai ta jiyo ka, yanzu za ta shigo." Tana rufe baki Humairan na sallama ta shigo, tana kallon mai unguwa tana fara'a tana faɗin, "A'a, baba ne ashe, sannu da zuwa." Ya amsa yana washe baki. "Yawwa Aishatul." Humaira ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Ina gogo, tana lafiya?" Ya ce da ita, "Lafiya lau take." Bayan mintuna, bayan ya sha ruwan kaɗan, ya dire yana kallon inna ya ce, "Yawwa, magana ce ta kawo ni takanas na zo saboda muhimmancinta." Humaira ta miƙe za ta fita domin ta ba su guri uba da ya, sai Allah ta zaton ko sirri za su yi, amma sai mai unguwa ya dakatar ta da, "Awo, ki zauna Humaira, ai har da ke a maganar taki ce ma, maganar innar ki shaidawa kawai za ta yi." Innar ta yi mamaki har Humairan ma, amma babu wanda ya ce uffan har mai unguwa ya ce, "Wato Humaira, kin daɗe da sanin ni mai ƙaunar ki ne, mai son kuma na aurar da ke saboda sama miki gata, duba da yadda Ubangiji ya kadarto miki taki rayuwar ta farko na rashin iyaye da kuma lalurar makanta da kika samu a baya." Yayi shiru na 'yan sakani kana ya ci gaba, "Wato mijin aure ne Allah ya kawo miki cikin aminci da ilhama, miji na nuna wa sa'a ma kuwa, wanda shine ya miki wahala da bajinta akan ki domin ganin kin warke makanta." Da sauri Humaira ta ce, "Wayo Allah baba, waye hakan? Ba cewa aka yi gwamnati ce ta yi min taimakon ba?" Mai unguwa ya girgiza kai, "Ba wani gwamnati, kawai dai na ɓoye ne saboda ya ce ina so ya miki, amma yana tsoro saboda ba ki san shi, ba so zaki yi ba, shi yasa ya ce in taimaka masa in ɓoye miki saboda ayi cikin kwanciyar hankali. To ni kuma ina tausaya miki, ina so kuma a yi miki aikin da ba ni da hanyar da zan biya a yi miki. Gashi aka kai ki babban asibiti wanda can ma an ci kuɗaɗe, kuma duk shi ya biya saboda san da yake miki. A yanzu hakan ma ya dawo gare ni neman auren ki, kuma na bashi na ma tsai da sati guda mai zuwa za a ɗaura auren ku." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafi mai suna Makauniya, labarin cin amanar ƙauna na Nabilan Silob Antin SNS. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake karanto muku littafin. Ku dai ku biyo mu cikin wannan shirin mai suna Harshe Na. Masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske da ake kira comment, sai ku ajiye saƙonku ta cikin wannan shafin. Ku dai kada ku manta da tashar tamu Hausa Top TV.